Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Sab Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau, zan koya muku yadda zaka canza password ɗinka a Facebook. Misali, kai ne za a ce misali kana cikin aiki haka da Facebook ɗinka, sai ka dinga ganin abubuwa haka, a dinga posting wanda baka sani ba, ko kuma kawai sai ka ji abokinka ya ce da kai ai kun yi chatting da shi lokaci kaza, ko kuma ranka online da sauransu. Mai biyu wataƙila lokacin da kake shigar da Facebook ɗinka, kake shigar da password ɗinka a cikin Facebook, kila wani yana kusa da kai yayi aiki da wannan password ɗin, yana zuwa yana hawa yana maka aiki da shi, ko kuma wataƙila ka gama shirin hackers, wani zai je ƙwace maka account ɗinka gabaki ɗaya baka da shi, amma kuma gashi kai kana aiki da Facebook ɗin, shi ma kuma yana aiki da shi, sai ga wani lokacin kuna aiki tare. To mutane da yawa idan suka ga abu yana faruwa ka a cikin Facebook ɗinsu, irin wannan abu yana faruwa, ba su hanyoyin da za su bi su dakatar da wannan abu ba. Saboda haka in Allah da a cikin wannan bidiyo namu zan koya maka yadda zaka je ka canza password ɗinka na Facebook ɗinka. Sannan duk mutumin da yake maka aiki da Facebook ɗinka, ta cikin wannan hanyar da zan koya maka, zaka iya log out daga cikin wayarsa, ko da ita wancan wayar tasa bata zo hannunka ba. Amma ina so kafin mu je cikin bidiyon namu kai tsaye, dan Allah idan kai bako ne a cikin channel na baka taɓa ta ba sai yau, da Allah ina so ka danna min alamar subscribe, sannan ka danna min ƙarar sanarwa ta yadda za ta da abin da dora zai samu isa zuwa gare ka. Sannan idan kana cikin channel da Allah ka kalli bidiyon, ka danna min alamar like, danna alamar like za ta sa bidiyon ya je inda ba ma tunani. Saboda haka nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye. Wani hanyoyi za ka bi idan kana so za ka canza password ɗinka a Facebook? Hanyoyin da ya kamata ka bi shine za ka taɓa menu ɗin waya kamar haka. Bacin ka taɓa shi, to sai ka buɗe application ɗinka na Facebook. Saboda haka za mu yi aiki da Facebook Lite wajen yin wannan aikin. Yana da kyau in za ka canza password ɗinka kai aiki da Facebook Lite, saboda ya fi daɗin sha'ani a cikin wannan abu da za mu yi kenan. Sai ka buɗe Facebook Lite ɗinka kamar haka. Bacin ka buɗe shi, kamar da kuke kallo, wannan ita ce fuskar mu ta Facebook kenan kamar da kuke kallo. To ga wani kuna kallon sa horizontal line guda uku, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba shi, sai ka sako ƙasa hankali, za ka ga wani gu an ce da kai settings, misali kamar da kuke kallo. Ga wani gu an rubuta settings kamar da kuke kallon sa nan gurin, sai ka buɗe settings ɗinka kamar haka. Bacin ka taba shi, misali bacin ya buɗe maka, sai ka sako ƙasa a hankali, ga wani gu da aka ce da kai security and login, kuna kallo ko? Sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba shi, to gashi nan zai searching kamar da kuke kallo. Bacin ya yi searching, sai ga nan gurin da kai canza password, nan gurin da kai canza password ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba shi, ga nan gurin da kai current password, misali ka sa password din da kake aiki da shi kenan. Saboda haka mu yanzu muna so zan canza password ɗina daga tsoho zuwa sabo. Misali yanzu password ɗina ne yanzu shine 12 12 13, shine password ɗina na yanzu. To sai nake so in canza shi zuwa wani password ɗin daban. Saboda haka yanzu gashi nan sun ce daga current password ɗin nan, zaka sa tsohon password ɗinka a gurin ne, password ɗin da kake aiki da shi, shi zaka sa a nan gurin. Bacin ka sa shi, sai ka saka wannan gurin sun ce da kai new password ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, misali kun ga yanzu na taɓa new password, kun ga in kun kula da za ku ga kamar babu komai a gurin, amma bacin na taɓa shi ya fito ya buɗe ya bani sanda a gurin. To ina so zan canza password ɗina yanzu, misali sai rubuta shi kamar haka kamar da kuke kallo. Misali na taɓa password ɗina, sai mu zo nan gurin da suka ce da kai, bacin ka taɓa shi, sai ka zo nan gurin sai su ce da kai retype new password. Misali sun ce da kai ka sake tafa kenan. Kun ga da cewa babu komai a gurin, amma ka taɓa shi za ka ga ba kamar can gurin, kun gani ko? Bacin ya buɗe maka, to abin da ka sa a can wannan gurin da ka sa new password, to shi ake so ka sake sawa kenan. Ba tsawon password ɗinka da ka fara sa shi zaka sa ba, wannan gurin da aka ce da kai new password ɗin, san password ɗin da ka canza shi ake so ka sake sa a nan gurin. Sai mu sake sa shi kamar haka. Misali kamar da kuke kallo, gashi yanzu na sa password ɗina. To ga gurin da ta ce da kai save change ɗin, misali sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, ita wayar taka za ta yi searching kamar da kuke kallo. Gashi wayar ta tana searching, to sai ka ɗan jira ta. In kana da network mai kyau haka ta buɗe maka yanda nan. To misali yanzu gashi sun ce da kai, bacin ka taɓa, za su maka nan gurin sun ce da kai log out of other device. Misali suna tambayar ka log out of other device. Misali suna tambayar ka cewa if you think someone else may have known your old password. Misali suna gaya maka it is a good idea to log out of any other phones. Misali suna gaya maka cewa idan kana tunanin cewa wani mutumin ina aiki da ya san password ɗinka yana maka aiki a cikin wata wayar, to ya kamata a ce ka je ka log out ɗin shi wannan account ɗin naka. To kamar yadda kuke kallo, idan kana so ka gane cewa wa yake maka aiki da Facebook ɗinka, to sai ka zana gunda aka ce da kai review other device ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, sai ka taɓa gunda aka ce da kai continue, ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, ita wayar taka za ta yi searching. To kun ga misali yanzu an ce where you are log in, kun gani misali suna gaya maka a nan sama. To kun ga yanzu misali inda a ce wayansu wayoyin suna aiki da account ɗina, duka zan ga sunan sa jira a nan gurin. To amma saboda ita waya ta Samsung Galaxy S5 ita kaɗai nake aiki da ita, to za ka kawai iya sunanta ne fito a nan gurin. Saboda haka yanzu wannan alamu sun nuna cewa iya waya ta kaɗai ita ce nake aiki ita akan wannan shi wannan account kenan na ita wannan Facebook kenan. Inda a ce wasu device ɗin suna aiki da account ɗin na, za su nuna maka su a nan gurin. To amma saboda babu device ɗin Wani za ga in ka buɗe, za ga sama da mutum 20 suna maka aiki da Facebook ɗinka. To amma saboda ina da tsaro yasa za ku ga da account guda ɗaya nake aiki. Saboda haka yanzu gashi mun duba mun gani, iya waya ta kaɗai ita ce nake aiki ita. To in ka duba ka ga suna da yawa, ga wani guda kace da kai "log out of all session" misali, nan gurin sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, ita wayar taka za ta yi searching kamar da kuke kallo. To za ta nuna maka nan gurin, ta ce da kai "This will log you out of Facebook from every device." Misali gaba tana ga maka cewa wannan gun da ka shiga, to idan ka shiga log out nan, kowane guri, ko duk mutumin da yake aiki da Facebook ɗinka za ta log out a can kan wayarsa, ko da a cewa tasa bata zo hannunka ba, to kai daga cikin Facebook ɗin naka za ka log out a can, Facebook ɗin naka ya sauka da kan wannan wayar tasa. Ba san ka taɓa nan gurin, ga wani gurin da kai log out kamar da kuke kallo nan gurin, sai ka taɓa shi kamar haka. To idan ka taɓa nan gurin, duk wani mutum da yake amfani da Facebook ɗinka, to daga can shi kamfanin Facebook za su sauke wannan Facebook ɗin naka da kan wayarsa. Zai zama cewa iya kan wayarka ne kaɗai kake aiki da password ɗinka. To saboda haka dan uwa, wannan shi hanyar da ka bi ka canza password a cikin Facebook ɗinka kenan. Dan Allah ina so idan wannan bidiyo na ya maka daɗi, dan Allah ina so ka danna ma alamar like. Sannan Allah idan kai bako ne a cikin channel na baka taɓa ta ba sai yau, dan Allah ina so ka danna ma subscribe, sannan ka danna min ƙarar sanarwa tunda za ta duk abin da dora zai same sa zuwa gare ka. Sannan idan ka gama kallon bidiyon, nan da sakan 1, nan da sakan 5 zuwa 10, playlist zai zo an rubuta "play all", dukkan bidiyo ne suna cikin wannan playlist. Ka shiga ka kalle su ɗaya bayan ɗaya, zaka san bidiyon da zai maka amfani irin wannan. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Ni ne naku Muhammad Sabi Yakub. Ga playlist ɗin zai fito yanzu, sai ka taɓa shi.